To Sangom, barkanka da zuwa Maraban Nyanya.
To Ali ɗan jarida, barkanka dai.
To masu kallo, kamar yadda kuka ga gani tare da Sangom, na san jiya a rana irin ta Juma'a kun gani tare da Autan Mamman a wannan gari na Maraban Nyanya. Yau kuma muna Asabar, wanda ya daidai da 15 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki, muna hararar gobe 16 Ladi. Ga Sangom ya duro Maraba. Kamar yadda na muku alƙawari, na ce muku Sangom zai shigo Maraba, ga kuma Autan Mamman ya shigo Maraba. 'Yan kallo, ba zan ce muku komai ba tunda kun ga Sangom, kun ga Autan Mamman, kusan dai abin da zai ba sai na gaya muku ba. Sangom, barkanka da zuwa. Kamar yadda na faɗa da farko, ga ka a jihar Nasarawa, gidan Damben Idris Ɓamɓarewa. Ga da 'yan kallo tukunna.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan kallo na faɗin Najeriya gabaki ɗaya, kai ba ma Najeriya ba, har ƙasashen waje irin su Nijar, Ghana, Kamaru da ƙasar Chadi, ko ina dai har Saudiya. Ina kwa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba.
Sangom, ka san duk sanda na tattauna da kai, in na ga wani abu mai haɗari, mai haɗari, na ji kayi dariya ne. Me yasa ka dariya?
A wannan na yi dariya ne kawai.
Eh?
Na yi dariya ne.
A gaya wa ɗan kallo me yasa ka dariya?
Na yi dariya ne kawai.
In na ga wani abu mai haɗari ina fara tunkarar ka. Ga Autan Mamman a gidan damben nan. Jiya dai kaga firanmu da Autan Mamman. Me ya firgita ka a firarka da firanmu da Autan Mamman?
Kai, me ya firgita ni?
Ka ce kai.
To, a dole in ce kai, to ka ce me ya firgita ni? Na ce ne kawai na ga firar. To, autan kai, ba. Ni gaskiya ba abin da ya firgita ni wallahi.
Ga dukkan alamu a fuskanka akwai wani abu yana nunawa a fuskanka.
Saboda ban gama maganar da ya wadda da take ba ta wadda ta ratsa ni ma ko wani a kai da kanka ka sani bai yi magana da ta ratsa ni ba.
Wasu za su ce ganin Autan Mamman kawai a jihar Nasarawa, wannan gidan dambe, kuma da ganin ka. ‘Yan kallo za su ce a'a, akwai wani abu a ɓoye wanda ba a san da zuwan Sangom ba, kawai katsam sai Sangom ya duro Maraban Nyanya. Me ya duro da kai?
A me ya duro da ni? Ajo mana. Ajo ni ajon kakana ne, ba babana ba ne. Haka in ba mu zo ba ai ba mu yi ba. Inda ya kira ni ya ji bayan ma ya taho ma ya kira ni ya ce don Allah in taho, na ce zan zo in Allah ya sa yarda. Kaga dai ai a kwanakin baya an aza mun dambe da Alhassan, ina gida ban zo ba. Na hito na zo Sokoto, an aza dambe da Ali Kanin Bello, yana gida ni kuma ina Sokoto, kaga ba mu zo ba. To nan kaga yanzu Allah ya sa na zo. To masoya waɗanda sun an ka gaya musu can kwanakin baya ban zo ba, da Allah ku yi haƙuri. Kun san dai yanayin abubuwan rayuwa, ɗan dambe na kowa ne, zai yi wataƙila za a faɗa ma baka samu damar zuwa ba. To amma yau gashi Allah ya sa na duro jihar Nasarawa, gidan dambe Idris Ɓamɓarewa, ƙungiyar dambe ba. To kuma ga ni ga Autan Mamman. Allah kun san za a ɗauki ba daɗi fa.
Eh, na san ko daga jin firka abin da yasa na tambaye ka na ce maka ka ji abin da Autan Mamman ya ce. Autan Mamman ya ce hagu a wajensa shirme ce, kai kuma ba hago ne, kamar shan ruwa. Kai ashe ka ji abin da ya faɗa, ya ce kamar shan ruwa ne. Za mu iya cewa Autan Mamman a wajenka, kai a wajen Autan Mamman shan ruwa ne?
Ai shi ya ce hagu a wajen shi kamar shan ruwa ne ko? To Allah ya kai mu gobe. Ni ba zan ce komai ba inda ya riga da ya faɗa, amma ni Allah ne ya kai mu gobe abin da zan ce.
Duk sanda kuka karo da Autan Mamman, Autan Mamman yana ɗaga ma ɗaya. Ya kake ji da wannan ɗaga ɗayan da yake?
A ya nike ji fa? A rayuwa akwai wanda zai yi, akwai wanda yake so ya ce ya yi wasa ko da yaushe yana cin galaba akan kowa, ba za a ci nasara akan shi ba, ai ba zai yi.
Damben ku da Autan Mamman nawa a duniya gaba ɗaya?
Damben mu da Autan Mamman, ina gani damben mu huɗu.
Kisa nawa?
Kisa ɗaya. Damben mu huɗu, kisa ɗaya.
Ya kake ji gobe inda za a ce za ta haɗa ku da Autan Mamman?
A ya nake ta ma haɗa. Tun da gani gashi ai ta haɗa. Tunda ya ce shi fa kamar mima ya ce idan ya shigo.
In ya shigo dambe ta zo.
Eh.
In kaga ya cire riga kamar yadda ya
Yawwa, na ji ya ce kamar ya cire riga shikenan. To mu kenan in muka shigo kenan ba ma cire riga, mu ba dambe ya zo ba. Kowa ya san Gurmaɗa, ya san in dai Gurmaɗa ta shigo gida, Allah an san dambe ta zo wallahi, ba wai Jamus ba wallahi. Mu an sani, an san zuwa Nana, an san dambe ya kawo ni wallahi. Ba wani tsoro, ba wani fargaba, ni ga Jamus babu wai wanda nake jin shakku ne ga dambe.
Tattauna ta da kai kwanaki satattakin da suka wuce, ka ce kai yaƙi tsakaninka da Jamus kada Allah ya sassauta.
Haka nake.
To sai dai Jamawa sun ce fa Autan Mamman ɗin nan da Alhassan da Ayi Kullum babu waɗanda kake ganin cewa haɗari ne a wurinka sama da su.
Wallahi ni gaba ɗayansu babu wanda na kawo a kaina gaba ɗaya. Saboda abin da ma zan so in nuna ma, Autan Mamman, Alhassan, ai kullum. Ka gani? Duk suna da control ɗin dambe, duk sun iya dambe.
To babu ma wanda yake da mugun haɗari kamar Jiniyo, tunda shi babu ma inda bai ma san inda yake bugu ba.
Ya fi haɗari?
To ya fi haɗari gaba ɗaya cikin su, tunda bai ma san inda yake bugu ba. Wa'anda kuma wa'anda To shine abin da nake so in nuna ma kenan.
An ga kuma kana buge shi ka ce
Babu cikin su babu wanda ya kai shi haɗari, tunda wanda duk an ka ce ma bai san inda yake bugu ba, to ai kaga babu wanda ya kai shi haɗari. Inda duk inda ya cimma shi dai ba daidai ne, in ma riƙe kai duk inda ya samu bugu ya kai.
To kenan a kalamanka za mu iya cewa sauran suna tausaya ma kenan.
Wani suwaye?
Eh, sauran irin su Ayi Kullun, Autan Mamman da kuma shi Alhassan.
Suna tausaya mu?
Eh, tunda ka ce su sun san inda za su doka kenan, suna tausaya ma kenan.
Haba, kamar ya wai magana ce kamar yadda an ka ce wai su wai misali ne na ma. Kaga an yi dambe da mahaukaci ma balanta ma mai hankali. Eh, to abin da nake so in fuskantar da kai kenan, duk cikin su babu wanda yake bani matsala a dambe, sai dai wanda nake ba matsala. Sun sani kam ba kaman baya ba, inda ka ce baya farkon hitowa na zaka iya cewa ai kullum zai iya bani matsala ga dambe, ko kuma to ko shi ma Autan Mamman ma ɗin zaka iya cewa tunda duk a lokacin suka buge ni. To duk zuwa shekarar nawa ka taɓa ji ya buge ni cikin su da shi da Autan Mamman ɗin duka?
Karanka da sauran matasan nan na Jamus, kana da yawa kana cewa lokacin kana baƙon fitowa ne. Ya kake jin kisan da Alhassan nan ya maka, yana tsaya ma a zuciya har yanzu?
Ha, ni kisan da Alhassan ya min ba ta tsaya min a zuciya ko kaɗan. Saboda ni mai yi ne ai, shi ma mai yi ne, sannan kuma kafin ya buge ni na fara buge shi. Eh, sannan shi abin da ma na yi mai shi ya kamata ya tsaya mai, tunda ni alwashi na yi fa kuma sai na cika. To shi bai yi alwashi a kaina ba. Kawai ko da yaushe sannan sai na yi shi sai na kusa wata nawa bai nemi fansa ba. Ɗaya rana ya zo ya nemi fansa aka ba shi.
Kamar yadda na faɗa na ce ga ka a jihar Nasarawa kuma ga ka ga Autan Mamman. Eh, damban ka gobe Ladi, gobe muna 16 ga wannan wata da muke ciki. Me za ka ce wa Gurmaɗa wanda Gurmaɗa suna so su ga dambanka da Autan Mamman, yanda Autan Mamman yake ɗaga ma ɗayan nan, a ce gashi ka huce musu wannan haushin?
To ai sun sani, shi ma Autan Mamman ya sani baya ɗaga min ɗaya. Ba kamar irin su ai kullum ba ne, shi ya sani. Duk sanda muka Duk sanda muke zuwa wai ana haɗa mu ba zai iya ɗaga mun ɗaya ba, saboda ya sani, ya san damben mu yadda yake.
A shi ai kullum biyu yake ɗaga ma.
Eh, bugun da kawa mutum tun yana ba ƙauye ne, yanzu inda ya waye kana shan duka. Ai kaga ko ai yanzu babu magana da ɗaga mai hannu, kawai dai ka ce dai Allah ya hishe ka lafiya. Shine kawai abin da zaka ce.
Eh, abu na ƙarshe, akwai wani yaro wanda yake shan alwashi akan ka, shine Bahago Ramadan. An ga Bahago Ramadan nan yaro ne amma yana cikin yaran da yake baka wahala, matsananciyar wahala a dambe, kamar damben ku da ake kallo a Sokoto. Ya kake jin dambe da Bahago Ramadan?
To ka ce wai yana bani wahala. To Bahago Ramadan gaba ɗaya duk dambayen da muka yi ba mu taɓa ban ma taɓa turmi guda ba mai kyau. A ce dambe mun kai turmi guda ba mutum ban ma taɓa yi ba. Wanda duk alwashin da kake sha baka iya tsayawa a buga dambe, to ai kayi na banza. Eh, gwanda ma ka sha
Amma kaji firar da muka yi da shi.
Duk na ai duk wannan rashin hankali ne.
Me ya faɗa? Mai mata abin da ya faɗa da kanka.
Duk wannan rashin hankali ne. Ya ce wai yana son mu yi dambe kuma in Allah ya sayar da sai ya buge ni me me. Ni fa bana kai kana sauraron magana ga mai hankali ake magana, ba wai abun gaba. Da ka ji magana Bahago Ramadan ka san ba hankali gare shi ba. Wala ba hankali gare shi ba. Saboda duk wanda ka shan alwashi, alwashi fa in ka sha ya kamata a ce in ko da buge ka za a yi sai dai a buge ka, amma ka san ka yi dambe. Eh, to duk dambe inda mun kai a Sokoto ka duba ka gani akwai inda ya tsaye da kafa shi. To gwanda ma in yi dambe da Bahago da bakin Bahago ɗan sanda da shi wannan Bahago Ramadan.
Wai mutane da suna cewa yana daga cikin wanda yake baka wahala.
Wani irin wahala? Wanda bai tsaya an ka buga ba, to wani irin wahala yake ba?
Amma ya wannan alwashi da kaji na sha yana ɗauka nan Nasarawa. Idan gobe ya zo ya baka dambe, ya kama ka dambe, zaka bai ko kuma kamar yadda ka faɗa kace mahaukaci ne, ba ka ba mahaukaci dambe ba?
A'a, zan ba shi dambe mana. Me zai hana in ba shi dambe? Ai ko da yaushe zai kama ni zai ba shi dambe. Iya inda in muka taka in na ga ba zai tsaya ba in je in kwance hannuna, ai ba wani abu ba ne. Saboda na san dai ba tsayawa zai ba. Amma na san duk wani mai shan alwashi ya tsaya a yi dambe. To na san ko ni ko shi ne dole.
A cikin Jamus, a cikin Alhassan, a yi kullum, Autan Mamman, bara mu tsakuro Shagon Baba Mahaukaci. Waye ka fi jin daɗin dambe da shi? Mun san dai Ali Kanin Bello ba zai sa maka da shi ba saboda kana buge shi. Wa ka fi jin daɗin dambe da su akan waɗannan?
Buge su.
A'a, su ba mu ga ka buge su ba.
Su waye?
Shi baka buge, mu ga ka buge a Alhassan ba, kai ba mu ga ka buge a Autan Mamman ba, ba mu ga ka buge a yi kullum ba.
To yawwa.
Cikin mutum nan na huɗu da na lissafa maka, Autan Mamman, Alhassan,
Shago Babba.
Shagon Babba.
Waye ka fi jin daɗin dambe da shi?
Babu wanda bana jin daɗin dambe da shi gabaki ɗayansu, tunda ni duk wanda na yi dambe da shi iya ƙoƙari ina iya yin ƙoƙari na in ga na yi dambe, sai dai abin da dambe ta yi. Eh, to kaga ko babu wanda bana jin daɗin dambe da shi cikin su.
Me saƙonka na ƙarshe ga 'yan Maraban Nyanya? Ga shi ka turo.
Saƙona na ƙarshe ga 'yan Maraban Nyanya kawai su zuro, mun taho ajo. Ajo ne fa, su taho don Allah, mu ko ba a muna ka a yi ma mai ajo kara zai yi aure. To baba Labaran ɗan Gwamba zai yi aure, a to a yi mai kara don Allah ya samu ya yi aure ya kai matar shi gida. To ni iya fata alkhairi ne, sannan gobe akwai gagarumin dambe Allah.
Ga ka ga autan Mamman.
Ko da waye, ba autan Mamman ba, ko da waye.
A gaya min dai autan, in ka faɗa ka za mu ce tsoro kake dai, ka ce dai autan Mamman ɗin ka faɗa da A'a, ba autan Mamman.
Ko da waye to ai. Abin da yasa nace ma ko da waye. Ba baka san ko lalle zai iya yiwa a ce goben ya zo kuma mu yi damben nan ba, ka gane?
A ya ba zai zo bayan kana jin alfaharin da
Wa duk wannan ba shi bane. Kai dai wata magana ba a iya faɗin ta dai kawai wallahi.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji, Sangom ne muka tattauna da shi a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da wato 16 ga wannan wata na 8 da muke ciki. Kamar yadda na gaya muku a gabatarwa, gashi a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa, ga kuma autan Mamman za a yi ta ta ƙare. Masu kallo, ni Aliyu Muhammad, mu haɗu da ku gobe a gidan damben Idris Ɓamɓarewa domin bawa ido abinci. Bi salam.